David Asare Asiyama kenan na kan hanyarsa ta zuwa Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Kumasi, jami'a ta biyu mafi girma a Ghana, wadda ke da nisan kilomita 200 daga arewa maso birnin Accra, babban birnin ƙasar. Ƙungiyarsa ta Agro Mindset takan ba da agaji a fannin noma da kiwo, kuma tana da rassa na bayar da horo a cikin manyan makarantu a Ghana. So ɗaya a mako yakan zuwa ya bayar da darasi ga matasan Ghana na jami'ar da ke karanta sha'anin noma da kiwo. A nan yana faɗakar da matasan ilimin sha'anin kiwo da noma.
I think that
Ina tsammanin noma da kiwo shine mafi kyau. Ƙungiyar Agro Mindset ta taimaka mana wajen cimma wannan burin.
As it stands now, I am all for agriculture.
Duk da irin ƙalubalen da ke a gabansa, David Asare ya riƙa samun lambobin yabo da dama a game da aikinsa. Ganin ma irin yadda matasa ba sa son wannan aiki.
Ya ce wata kyakkyawar dama ce ta jarrabawa da kaina abin da na karanta kuma na koya a makaranta. Sannan a lokacin da nake yin kwasa-kwasai, bani da kuɗaɗen sayan gona, don haka sai na yi hayar ta wani. Saboda bani da halin da zan sayi gona mai girma da zan yi kiwo na kaji. Don haka na yi haya a hankali har na samu kuɗi na sayi tawa.
Such gaps. I couldn't buy a land didn't mean I couldn't do farming. So I rented. And based on the proceeds from the farm, I could buy a vast land and begin to do things my own way.
A kowace rana da sassafe yakan tashi domin zuwa gonarsa ta kiwon kaji. A shekaru 3 na baya-bayan nan kajinsa sun yi ƙwayaƙwai miliyan 6, kuma yanzu ma suna cikin yin ƙwayaƙwai, kuma yana da ma'aikata guda 7.
A yanzu muna da 'yan tsaki 6,000 waɗanda ake kan ƙyanƙyasa.
Bayan wannan aiki nasa, David Asare yakan ba da tallafi ga matasa ta fuskar kayan aiki ga waɗanda ke son fara yin kiwon kaji. Kuma David mutum ne da ake iya yin misali da shi.
Tun da na zo nan nake aiki tuƙuru, ko na yi koyi da shi, ni ma na zama kamar shi.
Tun a lokacin da kamfaninsa ya fara yin wannan aiki, sama da matasa guda 50 da kuma ɗalibai na wannan yanki inda yake suka samu horo na aikin kiwon kaji, wasu ma sun samu aikin yi.
Ina yin aiki a nan domin samun kuɗin kula da iyalina, domin sai musu abinci da tufafi.
Ƙasar Ghana dai takan kashe a kowace shekara biliyan 1 domin yin odar kayan abinci daga waje. A hangen nesa, David Asare na iya kawo sauye-sauye akan sha'anin noma a Ghana domin samar da isasshen abinci wanda zai wadatar da ƙasar.